A yau a duniya, ƙasar da ta fi kowace ƙasa shigar da shinkafa ita ce Benin, maƙwabciyarmu, saboda duk shinkafar da aka kawo Kwatano, Najeriya take zuwa. Saboda haka muna da custom sun tsaya a Lagos a port sun tare shinkafa, amma shinkafa tana shigowa ta Kwatano. Kamar yaƙi ne mu je mu tsaya a ƙofar gari, an fasa mana ƙofa ta baya. Ina ganin lokaci ya zo da ya kamata mu zauna mu duba tsarin ECOWAS, mu zauna da shugabannin ƙasashen nan. ECOWAS an yi ta don taimakawa al'ummar Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Babu yadda za a yi muna ƙungiya ɗaya da ƙasashe waɗanda sun gwammace su taimakawa manoman Thailand da manoman India da manoman China akan manoman Najeriya. Idan za mu ƙara duty ɗin nan, mu ƙara gaba ɗaya. Idan za a hana shigo da shinkafa West Africa, a hana shigo da ita gaba ɗaya. Idan kuma ba za su yadda ba, to mu ne kashi 70% a ECOWAS, mu ne kashi 60% a tattalin arzikin ƙasar ECOWAS, ba abin da zai hana mu janye mu toshe iyakokinmu. Muna buƙatar ECOWAS, amma ECOWAS ta fi buƙatar Najeriya a kanmu. Idan ba a daina haka ba, ba za mu taɓa shuka shinkafanmu da shuka masararmu da arzuta manomanmu ba. Muna ba da shawara a duba wannan.